Na game da Nijar ba. Na farko, tun da ba ƙasa ta bace. Amma Allah ya sa wannan harshe nawa yana da masu ƙaunarsa a cikin ƙasar Nijar da yawa. Allah ya sa akwai masu ƙaunar wannan harshe nawa a ƙasar Nijar. To, cikin masu ƙaunar harshen za ka yi samun 'yan jam'iyyu daban-daban, musamman ita a PNDS wacce take mulkin ƙasa. To, in kai magana baka san cikin masoyanka wane ne yake cikin jam'iyyun gwamnati ba, wanda za ka yi maganar abin da ka sani shi kuma bai sani ba, ya je abin bai masa daɗi ba a matsayinsa na masoyinka, duk da cewa maganar duk mai sauraron mu yana bin mu ne saboda ya yarda da gaskiya muke faɗa. Saboda ka ƙarshe in ka faɗa abu ma ba lalle ya ɓata masa rai ba, in dai ya tabbata cewa gaskiya ka faɗa. Amma magana ta gaskiya, ku saurara ku ci abubuwan da yake kewaye da zaunan maganar juyin mulki gaba ɗayansa wasan kwaikwayo ne, gaba ɗayansa. Gwamnatin Bazoum, gaskiyar magana, shi Bazoum asali bai ci zaɓe ba. Duk mutum mai gaskiya a Nijar ya san Bazoum, gwamnati wato jam'iyyar PNDS ba su ci zaɓe ba, su sun kansu sun san haka. Hatta mutane irin su Dudu Rahama, waɗanda na cikin ƙawancen da suka yaƙi PNDS, suka yaƙi Muhammadu Yusuf, amma daga baya suka yadda su zama sun karnukan farauta, suka koma suka shiga gwamnatin, su kansu sun san bisa ƙarya suka bi. Su kansu Dudu Rahama. Me Dudu Rahama bai faɗa na gaskiya ba da fito da figures na zaɓen bai ba da kai ba, ya bi ƙarya sai lokacin da aka gama shari'a a Abuja, wannan kotu da ake kira ta ECOWAS, kotun ƙarya, ta yadda ta goyi da bayan ƙarya. Daga nan ne waɗanda ba su ba jarumai ba, ba su daukai ba, irin su Dudu Rahama suka miƙa wuya. Da waɗanda suke ta zagon ƙasa a cikin ƙasa sun ma'amanu sun makafaru irin su Jibrin Abarshi. Duka labari ne mai tsawo. To, mu dawo kan maganar juyin mulki. Asali Bazoum bai ci zaɓe ba. Asali wanda ya ci zaɓen shine wanda suka sa wa karan tsana daman suka hana shi ma ya yi takara asali, shine Hama Amadou. Suka yi masa sharri shi da matarsa, suka ma kore shi daga ƙasar saboda sun san shi ne barazana a gabansu, shi ne Hama Amadou. Da ƙawancensu baki ɗaya, waɗannan mutane su ne Allah ya ba nasarar zaɓen Nijar da ya gabata. Aka ƙwace da ƙarfin tsiya, Muhammadu Yusuf ya yi duk abin da zai ya ƙwace. To, a nan magana guda biyu ce nake so ku saurara ku ci, ku da 'yan uwa mutanen Nijar. Na farko dai, Bazoum, Muhammadu Yusuf bai zaɓi Bazoum ya goya masa baya ya fito ya zamto ɗan takarar shugaban ƙasa ba, bai zaɓi Bazoum don Allah ko don saboda makoma mai kyau ta Nijar ba. Abin da ya faru, irin abin da ya faru ne tsakanin Obasanjo da Atiku Abubakar. Abubakar Atiku. Ai asali Abubakar Atiku ba shi ne Obasanjo ya zaɓa a matsayin mataimakinsa ba. Profesa Jibrilu Aminu ya zaɓa asali. Shi Abubakar Atiku yana ɗan takarar gwamnan jihar Adamawa ne. Yarbawa bisa lissafinsu suka gano masa cewa Jibrilu Aminu fa kana magana akan mai ilimi, baka isa ka juya shi ba. Ilimi ne kaɗai zai juya shi, ya kai mustawan da baka isa ka ce masa fari baki ba ne, baki fari ne, yana gani ya yadda. Ya kai wannan mustawan, saboda haka matsala ne gare ka.
Wannan dalilin ne ya sa suka ajiye Jibril Aminu, suka ɗauko Atiku Abubakar a matsayin mutumin da suke ganin shawaraki ne, sha-sha-sha ne, baduniye ne wanda za su juya shi yadda suke so. Allah da ikon sai ana zaton wuta a makera sai ta tashi a masaka. Atikun da Obasanjo yake ganin sakarai ne, ta gina ba ta shiga ba ne, ba duniya ne. Allah da ikonsa da ya zo sai ya ga sabanin yadda yake zato. Sai ya zama masa wuta irin wutar da Jibril Aminu ne ma ba zai masa haka ba. Dalili saboda shi Jibril Aminu in zai tumbe zai yi shi ne bisa ilimi. Shi ku Atiku Abubakar, Atiku tumbansa na shi yadda ka kaukace kake neman duniya a matsayinka na Obasanjo, shi ma a haukace ke neman wannan duniyar, ya ma fi ka neman ta ko da yaya ko dan yaya. Abin da Obasanjo ya faɗi ya gama da shi kenan. Yana zaton Atikun shashasha ne, sai ya zo ya zama masa ya fi shi son duniya, ya fi shi son mulki, kuma ya fi shi shirinta, saboda shi bai shirya neman shugabancin ƙasar ba. Yana kurkuku aka ɗauko shi. Shi ko tuntuni tun lokacin Abacha idansa akan mulki yake. Obasanjo ko bai taɓa zaton zai sake komawa shugabanci ƙasar nan ba. Atiku kuma tun da su Sani Abacha suka yashi a ciki, tun a wannan lokaci idansa akan mulki yake. To abin da ya faru tsakanin Hamma Amin, tsakanin Muhammadu Yusufu da Bazoum kenan. Abin da Muhammadu Yusuf yake da shi asali, Nijar ta fi ƙarfinsa. Nijar ta fi ƙarfin ya yi mata abin da shi ne asalin shirinsa. Asalin shirin Muhammadu Yusuf shi ne ɗansa Muhammadu Sanin nan wanda ya taɓa zama ministan mai. Asalin buƙatar Muhammadu Yusuf shi ne wannan ɗan nasu shi ne zai gaje shi ya zama shugaban ƙasa. Sai ya zama Nijar ta girme shi, ta fi ƙarfin wannan abin da yake so yi. Wannan shi ya kawo ɗauko Bazoum da yake ɗauka cewa wato shi furka ne za a iya juya shi yadda ake so. Idan kuna bibiye da lamarin siyasar Nijar, ku je ku ɗauki maganganun Bazoum lokacin yana ministan Muhammadu Yusuf. Ai Bazoum ya dinga maganganu na raini wa mutanen Nijar, ya dinga maganganu na rashin mutunci wa mutanen Nijar saboda biyayya wa Muhammadu Yusuf. Ya dinga yin abubuwa na raini da cika baki na raina mutanen Nijar. Duk saboda biyayya wa Muhammadu Yusuf. Waɗannan kalamai da biyayya su suka cancantar da Bazoum Muhammadu Yusuf yake ganin ga na kasheninsa ne kuma zai juya shi yadda yake so. Abin da ya faru kenan. Saboda haka hatta gwamnatin Bazoum yanzu da za ka je ka shiga ciki, za ka ga a haƙiƙa ba Bazoum ne ke gudanar da gwamnatin ba. Kuma cikin ministoci ai muna da labarin yadda ake clashing tsakanin gani kashenin Bazoum da gani kashenin Muhammadu Yusuf a cikin gwamnatin kanta. A cikin wannan hatsaniya ake gudanar da ita. Mutanen Muhammadu Yusuf ba sa ɗaukan Bazoum a matsayin shugaban ƙasa, suna ɗaukan ɗan wanda aka yi masa, wato ɗan raɓani ne wanda aka yi, wato aka yi masa hanya ya samu kujerar mulki. Cin arziki suna ɗaukan sa matsayin ɗan cin arziki ne. Abin da ke faruwa a gwamnatin kenan a yanzu. Kuma in yi sa'a, daman buƙatar su shine ya cika tenuwa ɗaya, wancan yaro ɗan Bazoum, ɗan Muhammadu Yusuf, shi ake buƙata a kawo ta hanyoyi guda biyu. Me yasa Bazoum da ya zama shugaban ƙasa ya nemi ya naɗa sojan da zai zama shugaban, wato masu shugaban, wato waɗanda ake kira sojojin tsaro na fadar shugaban ƙasa? Ai Bazoum ya nemi ya naɗa nasa, Muhammadu Yusuf ya hana. Shi wannan tsiyanin ya ce shi zai ci gaba. Me dalili? Saboda wannan ranar.
Muhammadu Yusuf na da shirin in Bazoum bai musu yadda suke so ba, dalilin da ya sa aka ba wannan Tiyanin kenan ya zama shugaban fadar shugaban kasa. In bai yadda ba, tun da daman yaron Muhammadu Yusuf ne shi wannan sojan. Idan Bazoum ya zamto bai musu yadda suke so ba, za su masa juyin mulki na wata 1 ko 2, tun da wannan Tiyanin yaronsa ne. A wata 2 aka yi juyin mulki, za a mai da siyasa ta koma, wato za a mai da mulki hannun farar hula, a sake zaɓe. A nan ne za a ɗauko ɗan Muhammadu Yusuf ya yi takara a PNDS kuma a ɗanka masa ƙasa. In kuma Bazoum ya yi musu biyayya yadda suke so, zai yi shekara 5 ta farko, duk yadda za su ce sun wurgar da shi, sun ɗauko ɗan Muhammadu Yusuf sun sa shi ya yi takara. Wannan ɗayan biyu dama a shirin haka ake. To Bazoum, Allah da iko, duk kurakuran da ya a bayan nan na cika baki saboda Muhammadu Yusuf, na kare Muhammadu Yusuf, na yin makazaman maganganu wa 'yan Nijar, da ya samu mulkin ƙasar sai ya zamto Allah ko dai Ubangiji ya shafi zuciyarsa da haske, ko kuma yana yi tun da daman ya san bai ci zaɓe ba, yana ɗaukan matakan da zai shawo kan 'yan ƙasar ya samu karɓuwa a wurinsu, sai ya zamto ya sauya gaba ɗaya. Alhairi da makoman Nijar ta gari ita ce a zuciyarsa. Duk ayyukan da yake yana yi saboda alhairin Nijar da ci gaban Nijar da ci gaban 'yan mutanen Nijar. Allah ya so ya zuciyarsa. In ma dai Allah ya shafe shi da alheri ko kuma saboda ya gamsar da 'yan ƙasar, tun da damun gaskiyar magana ba zaɓe ya ci ba. To abin da ya faru kenan. Gaske ne, wasa ne, gaske ne, wasa ne. Sai Bazoum ya zama ƙasar na shiga ransa, soyayya ƙasar na shiga ransa, yana saba wa manufofin PNDS da yake ganin sharri ne ga ƙasa ba alhairi ba. Ya kuma fahimci PNDS yarinyar Faransa ce, kamar yadda Muhammadu Yusuf yaron Faransa ne, wanda biyayyen Muhammadu Yusuf da Faransa har sai da ta kai shi ya rida. Ku tuna ranar da aka yi taro bayan Charlie Hebdo ɗin nan, bayan an sa musu bam, sun zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sun yi zanen manzon Allah na cin mutunci, aka samu wani Balarabe ya je ya saka bam. Da suka gyara ginin aka zo buɗewa, shugabannin ƙasashe da mutanen da suka je su nuna goyon baya cewa abin da Charlie Hebdo ɗin nan suka yi akan manzon Allah daidai ne, gaskiya ne, su suna bayan su. Abin da suka yi akan manzon Allah ne, ai Muhammadu Yusuf na ciki. Ya je wannan taron yana kiran kansa cewa "I am Charlie Hebdo", ni Charlie Hebdo ne, ma'ana na goyi da bayan abin da Charlie Hebdo ta yi, duk wanda yake rigima da Charlie Hebdo yana rigima da shi, ma'ana abin da suka yi manzon Allah nan ya yarda. Sai da ya wannan raddaba saboda zamtowa tsakanin karan farauta. Ku je ku duba, sai da ya wannan. Saboda shi Muhammadu Yusuf da PNDS zaman ba a magana, kannukan farauta ne na Faransa. Mutanen Nijar masoya sai su mun haƙuri, amma wannan maganar gaskiyar haka take. Saboda haka anan ku gane, daman Bazoum ba shugaban ƙasar Nijar fa ne, ɗan ɗora ne. Muhammadu Yusuf sun ɗora shi ne ko dai na shekara 5 ko na kwanaki 5. In yi musu yadda suke so ya kai shekara 5, duk yadda za su ce sun kifar da shi a takara ta biyu, sun ɗora ɗan Muhammadu Yusuf. In bai musu yadda yake so suke so ba, su da Faransa, daman sun sa sojoji yaran su da za su kifar da shi na wata ɗaya, a sake dawo da mulki ga hannun farar hula. A nan ne PNDS za su sake ɗauko ɗan Muhammadu Yusuf ya taka. Daman a wannan halin ba su yake. Saboda ka ku gane, daman duhu ne ke dukan duhu. Saboda ka wannan juyin mulki ku gane yanayinsa. Ai sanda aka yi juyin mulkin asali, Muhammadu Yusuf shi ne hakikanin wanda ya sa juyin mulkin. Bazoum daga baya Allah ya taimake shi, Nijar ce a gabansa. Ta kai matsayin da ya taɓo abin da duk wanda ya taɓa shi Faransa ba za ta bar shi ba. Shi ne ‘yantar da ƙasashen Faransa, kowa ya samu kuɗinsa.
Kamar yadda ƙasashen renon Ingila, ƙasashe renon Romania, ƙasashe renon Portugal, ƙasashe renon Italiya suka samu kansu. Kowa yanzu zaman kansa yake, banda ƙasashen da Faransa ta rena. Ita raguwar ƙasa ce. Raguwar ƙasa ce. Ƙasashen Ingila wanda ta rene su, 'yan Commonwealth, Ingila na cin arziki a cikinsu har yanzu, amma ba ta zamto 50 ma bisa ɗari ba, bai wuce 25, 30% ba. Amma ita Faransa duk abin da take samu kashi fiye da 70 da ɗigo wani ɗage-ɗage daga ƙasashen da ta rena ne, har yanzu ba ta iya rage kanta. Wannan dalili ya sa duk ƙasashen da ta rena kuɗin da suke amfani da shi, idan babu wannan Faransa wata ɗaya za ta rukuce. To wannan sai gashi Bazoum ya fara tunanin mulkin mallakan da ake wa Nijar. Bazoum ya fara tunanin ya isa haka. Cewa ba mu isa ma mai kuɗin kanmu ba, Bazoum ya fara tunanin abin ya isa haka. Nijar ya kamata ta sunce ta zama ƙasa mai zaman kanta, ƙasa ‘'yantacciya, ‘ya'ya ‘yantattu. Ya fara wannan numfasawa kuma da gaske yake. Wannan shi ne abin da ya fara musawa a cikin gida kuma Muhammadu Yusuf Bazoum ya fara tunanin cewa ba shi ne yake mulki, shi aka zaɓa, saboda haka babu yadda za a yi wani mutum ya dinga juya shi. Bazoum ya fara wannan motsawar. Wannan shi ne dalilin da ya sa suka kifar da shi. Da aka yi juyin mulki asali, ai sojojin cikin gidan gwamnati ne kawai suka juyin mulkin, waɗanda dama su an kafa su ne don su yi wannan ɗin. To Allah da iko, ai sai da aka yi awoyi Muhammadu Yusuf ɗin yana cikin gidan gwamnatin da aka yi juyin mulki da sunan wai yana shiga tsakani. Me ya shiga tsakanin? Za a mayar wa Bazoum mulki in ya sa hannu a kan sharuɗan da Muhammadu Yusuf ya kai masa. Zai ci gaba da zama karan farautarsa, otherwise kuma gwamnatin ta kuma ta kenan. Sai aka yi rashin sa'a. A cikin wannan process ɗin sai kuma sojojin da ba su yarda da juyin mulkin ba suka zo suka yarda saboda wasu sharuɗa guda biyu. Kar mu manta an sa Bazoum ɗin an ba shi list na wasu general general da zai kora, zai sauke su a soja, ba yin sa ba ne sa shafi. Sannan Muhammad Yusuf wannan tiyanin da ya sa ya zamto yaransa ya zama shugaban sojojin gidan gwamnati saboda yi masa wannan aiki, da kuma aka zo a karɓi gwamnatin, shi Muhammad Yusuf sai ya kawo kuma wani mutum shi yake so a ba shugabancin ƙasar. Ai abin da ya kawo rikicin kenan. Kura da shan duka, gardi da kashe kuɗi. Ka aje shi shekara da shekaru daman don wannan ranar, da kuma ranar ta zo ka ce ba shi zai shugabanci ƙasar ba, kuma ka kawo wani yaron naka. To wannan shi ya kawo solidarity daga waje. INPNDS da Haman sun tafi embassy na Faransa suna waya cewa su a turo sojojin Faransa. Ba dukkanin sojojin Nijar ne suka goyi da bayan wannan ba, iya sojojin masu kare fadar gwamnati ne. Faransa ta turo sojoji ta yi daga-daga da su ta ƙwace mulki. Ai MPDS sun shiga sun yi wannan abu. Rufewar idan ta kai MPNDS na sun rikice, sun yadda a zo a kawo sojoji su kashe sojojin ƙasarsu saboda biyan bukatarsu. Abin da ya faru kenan. Rikicin kawai wasan kwaikwayo ne. Muhammad Yusuf ya karɓa mulki, wanda suka karɓe mulkin kuma yana nufin ya ƙwace daga hannunsu ya sa wani kuma sojan ya shugabanci ƙasar wanda zai wata ɗaya ko biyu. Wannan kuma sai ya sa wannan bayani shi ma ya yi masa tutsu, ya masa tumbi. Wannan shi ne abin da ya faru. Juyin mulki ne a cikin juyin mulki, juyin mulki ne da rainin hankali. Duk magana ta Muhammad Yusuf ce da Faransa. Juyin mulki na Muhammad Yusuf ne da Faransa. Dan in ka duba abin da ya faru, ai Nijar tana zaune lafiya, babu wani abin da yake faruwa da yake halatta aiwa gwamnati juyin mulki. Saboda ba sun lafiya yake.
Yana shirin wa ƙasar nan alhairi. A kwanakin nan ya fara shirin sauya Yamai, irin lalacewar tituna da lalacewar yanayin cikin Yamai. Kwanan nan ba daɗewa ga wasu ya juyo kan duk titunan da suke gaje-gajen nan a sake tabbatar da cewa Yamai nan ne hedikwatar gwamnatin tarayya. Ya fara wannan aiki. Haka kuma ya fara ɗauko ayyuka na kyautatuwa da ci gaban Nijar. A cikin wannan hali ake lafiya, ake zaune, babu wani rikici, aka yi juyin mulki. Idan ko magana ce ta tsaro, ai ya kamata ka tambaya shekara nawa ake cikin tsaron nan, lamarin tsaron nan. Kamar maganar Boko Haram, kuma tarihi Boko Haram babu ruwansu da Nijar, babu kuma dalilin shigar Boko Haram Nijar. Muhammadu Yusuf, harshen Muhammadu Yusuf shi ne ya jawo itin zira Boko Haram suka shigo Nijar. Ku je ku duba kalmominsa wanda ya su a cikin watan Jun na shekara na ga ta 2017. Kwarai kuwa, waɗannan maganganu da ya shi ya tunsi ya kawo Boko Haram cikin Nijar, amma asalin Boko Haram babu ruwansu da Nijar. Kalmomin da ya dinga kausasa na zagi, in suka shigo ban shirya musu, za mu yi maganin su, wallahi shi ya ja Boko Haram cikin Nijar, amma Boko Haram ba ta da ruwa da Nijar ko kaɗan. To ai wannan tashin hankali tun zamanin Muhammadu Yusuf ake yin sa. Me yasa shi Muhammadu Yusuf nan ba ya masa juyin mulki ba? A zamanin sa ma abin ya fi tsamari. Sannan sojojin Amurka da sauran ƙasashe sama da 3,000 Muhammadu Yusuf ya kawo ya jirge a ƙasar Nijar, waɗanda Allah kaɗai ya san biliyoyin kuɗaɗen da suke tafiya na Nijar a wannan ɓangare. Tun zamanin Muhammadu Yusuf, wanda Bazoum ɗin nan ba ya da shin haka, hatta sojojin da aka kora na Faransa daga Mali suka taho Nijar ba shirin Muhammadu Yusuf ba ne, ba shirin Bazoum ba ne, Bazoum bai da buƙatar wannan, da ƙarfin tsiya aka dora masa ya karɓe su. Abin da ya magana ita ce babu wani dalilin juyin mulki a Nijar a yanzu kuka duba tsarin ƙasar. Mu bar wannan magana. So da dai tsarin juyin mulki a Nijar wasan kwaikwayo ne, kun ji siyasun da suke kewaye da shi. Muhammad Yusuf ne kawai, kuma magana duka ta ɗansa ce. Magana ta cewa shi zai ci gaba da juya Nijar ne. Mu bar wannan magana, mu dawo kan waɗannan mahaukata da ake kira ECOWAS. Cewa za su aiko sojojinsu, in sojojin nan ba su janye ba da ƙarfin tsiya za su janye. Dukkaninsu ba aikinsu ba ne, aikin Faransa ne. Shi wannan ɗan giyar ɗan koken ɗin da ake kira Tinubu, kar ku manta na gaya muku ɗaya daga ƙasashen da suka goya masa baya aka tabbatar da shi shugaban ƙasa shine Emmanuel Macron ko kuma ƙasarsa. A gaskiyance dai Emmanuel Macron ba ƙasar Faransa ba. Na ɗaya daga cikin shugabannin ƙasashe a waje waɗanda suka yi ruwa suka yi tsaki Tinubu aka tabbatar da cewa shi ne ya ci zaɓe. To, Tinubu an ce kowa ya ci ladan kuturu zai masa aiki ne ko aiki. Tinubu dole ne ya saka wa Emmanuel Macron. Ɗaya daga dalilin da ya sa kuka ga Tinubu ya haukaci ya shugabanci taron da ko su ba da mulki ko kuma a tura musu sojoji. Ai ba bukatarsa a mayewa da Bazoum ɗin ba. Suna daga cikin waɗanda ba sa buƙatar Bazoum ɗin, tun da Faransa yanzu ba ta buƙatar Bazoum. Ƙarya suke cewa a koma dimokuraɗiyya, ƙarya suke, akwai abin da suke. Akwai abin da suke nufi. To kar mu je kan magana saboda lokaci ya tafi. Amma dai ka duba ECOWAS ɗin nan, kai ka san cewa babu abin da yake cikinta daga biri sai alade sai jaki sai agwagwa. Yi analysis kawai. Ƙasar Nijar sama da shekara 60 take fama da bala'i na bauta. Har yanzu akwai jihohin da ake sai da ɗan adam da sunan bawa ne ya je bauta. ECOWAS ta san da wannan. Nijar na cikin wannan bala'i.
Nijar sama da shekara 40 take cikin yaƙin 'yan tawaye a cikin 'ya'yanta waɗanda suka ɗau makami suke yaƙar gwamnati. Sama da shekara 40 Nijar take cikin wannan hali. ECOWAS ta san da wannan. Barayi waɗanda yanzu ake ce musu bandits da suka kewaye suka hana Nijar sakat, ƙasar amin ECOWAS ta san da wannan. Boko Haram da suka shiga suka yi kane-kane a ƙasar Nijar, ECOWAS ta san da wannan. Talauci wanda ya daɗe yana ba mayar Nijar, ECOWAS ta san da wannan. Kamfanonin Faransa masu haƙar uranium waɗanda suka daɗa sa Nijar ta zama talaka, wurin da ake haƙar fetur da inda ake ciran uranium babu abin da ya ƙara musu sai daɗa talauta su da lalata musu gonaki da lalata environment ɗinsu. ECOWAS ta san da wannan. Ashe ECOWAS na da ƙarfi, tana da haɗin kai, tana so, tana ƙaunar Nijar, duk ba ta ɗau mataki wurin magantawa Nijar waɗannan bala'o'i ba, sai yanzu da aka yi juyin mulki ne ECOWAS take nuna tana ƙaunar Nijar kuma tana da ƙarfin sojan da za ta iya magantawa Nijar damuwa. Shine sai yanzu ne aka da saboda an yi juyin mulki an cire an wato wanda ba zai wa Faransa biyayya ba ya zo, wanda zai kori sojojin Faransa, wanda ba zai yadda Faransa ta dinga ce masa yi ka yi ko bari ka bari ba. Sai da aka kawo wannan ne ECOWAS take da hankali, take da ƙaunar Nijar, take da ƙarfin sojojin da za ta iya zuwa har ta yaƙi sojoji ta sa wani shugaba. Ba ta da ƙarfin da za ta yaƙar wa Nijar Boko Haram, ba ta da ƙarfin da za ta iya yaƙar wa Nijar 'yan tawayen cikin gidanta, ba ta da ƙarfin da za ta iya yaƙar wa Nijar bandit da suke saka mutane, ba ta da ƙarfin da za ta iya yaƙarwa bandit da suka hana mutanen Nijar aiki wato noma a gonakinsu ba, ba ta da ƙarfin da za ta nema wa Nijar haƙoƙinta daga masu haƙan mai 'yan China da 'yan Faransa da suke satar mata uranium ba. ECOWAS duk ba ta da ƙarfin wannan, sai yanzu take da ƙarfi, take ƙaunar Nijar. Ku duba wannan magana, ku duba wannan magana. Ku sai kuma ku duba ku zo maganar yadda suka haukace suka zama namun daji. Kar ku manta na gaya muku, duk mutumin da ya zama desperate, ɗazuma na maimaita muku, naman daji yake zama. Kalli kan farautar Faransa da Amurka. Ka gaya min yadda za a yi misali in shi wannan kaɗan ɗan wi ɗan koken ɗin da ake kira Tinubu, idan shi jaki ne, yanzu a majalisar dokoki ta tarayya da majalisar dattijai ta tarayya ta Najeriya, ka gaya mun wani ɗan majalisar dattijai ko ɗan majalisar tarayya daga jihar Adamawa, daga jihar Borno, daga jihar Yobe, daga jihar Kano, daga jihar Jigawa, daga jihar Katsina, daga jihar Zamfara, daga jihar Sokoto, daga jihar Kebbi, daga jihar Neja, ka gaya mun ɗan majalisa daga waɗannan jihohi da zai iya yadda a tura sojojin Najeriya su yaƙi sojojin Nijar. Kun kuma san Tinubu dai bai isa ya tura sojoji su shiga Nijar ba sai da amincewar waɗannan. To ku gaya min yadda 'yan majalisu daga waɗannan jihohi za su iya yarda su yassare sojojin Najeriya su je su yaƙi sojojin Nijar. Ku gaya min yadda za a yi haka. Sannan shi wannan mutumin da yake jaki ne. Ƙasarmu da take cikin wannan hali, ba mu da adadin sojojin da za su iya maganta mana masifar cikin gida. Mu ne har muke da ƙarfin sojoji da kuɗin da za mu ɗau sojojinmu mu kai ta wata ƙasa su kawo mata zaman lafiya. Abin mamaki, wani sha-sha-sha shugaban sojojin na yanzu, shi Christopher Musa, ka ji irin maganganun da yake tabbatar da cewa shi jaki ne. Duk ihun nan wai Christopher Musa shine shugaban sojin Najeriya, yanzu yana ihu muna da ƙarfin da za mu dawo da mulki Nijar, amma bai da ƙarfin da zai iya maganta mana Boko Haram da bandit da ya hana mu noma, da bandit da suke riƙe da dubban mutanen, Da bandit da suka karɓi biliyoyin kuɗi suna nan ajiye da su, bai da wannan zuciyar da ƙarfin da cewa shi soja ne, ina da ƙarfin sojan da zai je ki dawo da zaman lafiya Nijar, amma ya kasa maganta mana hatta hanyar Birnin Gwari ba ta bi ba. Wai wani shi wai Christopher Musa. To wannan shi ne halin da ake ciki. Na farko dai ku gane maganar duka shirme ce kawai, kusan wannan. Sannan duk ihun da suke a ECOWAS ɗin nan ku sani hauka ne. Na farko dai ECOWAS ɗin nan ai babu ruwan Burkina Faso yanzu, ba ta ciki, ba ta yadda da wannan abu ba. Mali ba ta yadda ba, Gini ba ta yadda ba, Murtaniya ma ta fito ta yi magana ita ba za a yi wannan abu da ita ba, da sauran wasu ƙasashe da ba su yadda a ɗora sanction ɗin ma da aka ɗaɗɗora Nijar ba su yadda da shi ba. Ballantana a ce su kawo sojojinsu. To ina sojojin da za su yi da Nijar ɗin su yaƙe ta? Suna ina? Ina sojojin? To ƙarshe dai abin da zai faru abubuwa guda biyu ne. Daman wani mai sharhi yana faɗa, ina zato wannan profesa na Buba na Maiwa, daman yana faɗa. Yana cewa in dai matakan da Mali ta ɗauka ya tabbata, to alamu ne Allah ya kawo ƙarshen Faransa. To alhamdulillah, da alama abin da Buba na Maiwa wannan yake faɗa ya tabbata. Mali ta yi, Burkina Faso ta yi, Gina tana kai, yanzu ga Nijar. Maganar Buba na Maiwa ta tabbata. In dai waɗannan ƙasashe suka tabbata sun zama to mulkin yana hannunsu, na tabbatar da za su yi wa Nijar, za su yi wa Faransa tawaye, za su ci sun ce kansu daga ƙasar Faransa, za su yi kuɗaɗen kansu, ECOWAS kuma za su rusa ta da yan uwa duka za su rubuce. Salatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.